A barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai suna Tarihin 'Yan Mazan Jiya. A shiri ne wanda muke tattaunawa da masu gidajen dambe. Mukan tattauna da 'yan kallo sufuta, muke tattaunawa da 'yan dambe, tsofaffin 'yan dambe, aljannun 'yan dambe, 'yan dambe masu lokaci, kama da zuwa manya-manyan 'yan dambe waɗanda duniya take yi da su. Shiri ne wanda yake ba ɗan dambe dama aika sako ga mai gidan dambe ko kuma ga mai gidansa sufota ɗan kallo. Shiri ne wanda yake ba mai gidan dambe dama aika sako ta ɓangaren mai gidan shi, ɗan dambe sako ta ɓangaren mai gidan shi, ko kuma mai gidan dambe sako ta ɓangaren ɗan dambe ko kuma sufota dai da sauransu. Sannan wannan shiri yana ba mai sufota ɗan kallo dama ka tura ma ɗan dambe saƙon kyauta wanda yake ba mamaki kana son ka tura ma ɗan damben ka kyauta amma baka san yadda za ka yi ba, kasancewar ba kan lambar shi ko kuma ba kuri ɗaya. To dama ta samu. Ɗan damben da dukkan gamin tattauna da iya cikin wannan shiri namu ko kuma a cikin wannan tasha tamu mai suna Kebbi Dambe TV, idan ka lalabe mu akan wannan namba da muke dorawa a kan wannan bidiyo, to za ka turo ma ɗan damben ka sako kuma zai kai gare shi a lokacin da ka turo mai sako. Ko nawa ka turo mai, za mu yi bidiyon lokacin da muke bashi da dai sauransu. A yau mu yi wani babban kamu, muna tare da wani shahararren ɗan dambe wanda yake ya yawa Gurma da ɓanna, yawa Kudawa ɓanna. Bahago, ka gaya wa duniya sunanka da farko, ka fara yin sallama.
Salamu alaikum jama'an musulmi, maza da mata, yaro da babba, ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Sunana Bahagon Dogon Auta, amma sunana kuma na gaskiya Awwal. Ina buga dambe a nan garin Oge.
A Bahago.
Na'am.
Dambe wasu sukan fara ta sun yi gado.
Haka ne.
Wasu kuma gori ake musu, a ce dambe aikin maza ne, a ce mutum in ya cika ya je ya yi dambe ko kuma ya je ya hau wani dai da sauransu.
Gaskiya haka ne.
Bahago, dambe ka yi gadon ta ne ko kuma kaka dambe ta kasance gare ka?
Gaskiya ne ban yi gadon dambe ba. Gaskiya ban yi gadon dambe ba ne. Kawai na shige ta ne saboda ra'ayi, saboda ina so. Ka san abun yana shiga rai, akwai shiga rai, in ya shiga ranka to sai dai Allah fa ya yi ma fa za ka bar ta in dai ya shiga ranka.
A Bahago, a ɓangaren dambe, ka san komai yana da dalili.
Eh.
Sannan dambe sana'a ce wadda yake sai an fara ƙasa za a samu riba gare ta. A wasu lokuta in ka faɗi ƙasa ka samu, sannan in ka kai abokin wasan ka ƙasa kuma ka samu.
Gaskiya haka ne. Haka ne.
A ɓangaren ku na kudu, waye koya ma dambe?
Gaskiya ni dai wanda ya to an koya min ba koya min ba, saboda ni dai da na fara kallon dambe, wanda ya fara jana zuwa gidan dambe, ina jin labarin gidan dambe, yan dambe, yan dambe, wanda ya fara jana zuwa gidan dambe shine Nura Shagon Dogon Sani. Lokacin tun muna zama bakin stadium ana sire fetur. To wata rana kawai
Bakin studio a ina? A wani gari?
A Kaduna.
A Kaduna.
A Kaduna.
Kai dan Kaduna ne?
Ni dan Kaduna ne cikakke, a Tudun Wada ma aka haife ni, layin Jari Road ana aka haife ni. To muna ɗan sayar da fetur da shi, wata rana sai ana labarin dambe dambe, kawai sai na bi shi muka je gidan dambe. Lokacin an ma hana ni shiga, na tsaya a bakin gate sai da aka tashi a dambe sai na shiga. Ina shiga ina ganin yan dambe, ina ganin yan dambe, sai abin kuma sai ya fara burge ni. Ya fara burge ni. Wata rana kawai sai na zo ni kaɗai. Na zo na ba da kuɗi ma aka ƙi ansa, aka kore ni saboda na yi yaro lokacin, aka kore ni. Ban shiga ba. Can wata rana sai na zo da wuri, ana fara damben kamar ƙarfe 4 ake farawa zuwa 5. To sai na zo tun ƙarfe 12 haka na safe saboda ina so in kalli damben ga yadda ake yi. Na shiga gidan dambe na zauna na wuni, Sai dai yamma ta yi, an fara tare gate ɗin gidan dambe. To akwai wani mutumi a gidan damben Kaduna ana ce mai Massa, yana sayar da sigari da irin da pure water haka. To in dai yaro ne kai, in ka ɗaukan mai pure water ka shigo gidan dambe, to ba za a ansa kuɗin gate ɗinka ba.
Ba za a tare mutum ba?
Ba za a tare ka ba. In ka ɗauko mai ledar ruwa ka shigo mai da shi. To ni kuma ina cin gidan dambe sai ya shigo, yana shigowa na je na share mai gurin da yake ɗan sayar da abu. Dan dai ya sa ni ɗauko ruwan nan a ƙyale ni.
Saboda dai kawai dai abokan kallon dambe, tunda kana ra'ayin kallon dambe.
Saboda ina so in kalla. Na share mai gurin, na koma gefe na zauna, na shiru. Sai na ga an je yara, ya kira wasu yara almajirai haka, suna ɗauko mai pure water suna shigowa da shi. Ni ma na fita. Da na je ɗauko mai pure water na shiga, sai aka zo ana karɓan kuɗin gate. Sai na zauna a kusa da shi. Sun kalle ni, to don sun ga dai na yi yaro da haka dai ba a mun magana ba dai, kawai dai ina kusa da shi a zaune.
Aka sai aka bakka.
Aka bar ni, sai na ji daɗi. Ina so dama in kalli damben ga yanda ake yi. To ranan akwai ɗan shagon baban gida.
Marigayi kenan.
Marigayi wanda ya rasu, Malam Yusuf, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Gaskiya ni shi na fara supporters a 'yan dambe.
Kuma ga ba ɓangaren ku guda ba.
Ba ɓangaren mu guda ba. 'Yan dambe ni shi na fara gani ya burge ni, saboda akwai ranar kenan. Na ga sun yi dambe da Bagon Falgore, shi ma fa shagon baban gidan yana yaro. Bagon Falgore ma yana yaro. Ya sa wandon sojoji, ya yi dress ɗin dambe, sai na ga wannan kai, gashi ɗan yaro wannan mai kyau ne. Amma dai bara mu ga dambe, sai na ga sun yi dambe da Bagon Falgore, Bagon Falgore ya buge shi. Kawai sai na ga yana kuka. Da na ga yana kuka zuciya, sai na ga manyan manyan arewata suna mai magana, suna kamar mai ihu haka, suna zazzagin shi haka, ya koma gefe. Ni kuma sai ya burge ni. Kawai sai na fara supporters ɗin shi. Kullum zan zo gidan dambe sai na tambaya shagon Dogon Sani su Obi, in ce wai wannan ɗin na yana nan? A ce wane? In ce wannan mai sa wandon sojojin nan. A in ta kwatancen shi dai a layin anguwan mu dai ba a gane shi.
Bahago, da wancan lokaci da kun ka fara yin dambe da wannan lokaci, dambe za a iya cewa dambe ta ci gaba ko ci baya ta samu?
Ai aba, ai ba za ma gada ba.
Saboda me?
Ai dambe ta ci gaba yanzu. Dambe ta ci gaba. Inda lokacin mu ne dambe ta ci gaban na haka, ai da ba haka ba.
A lokacin damben ku ana sa mota ko mashin a ɓangaren dambe ko kuma wani kuɗi haka mai yawa?
Eh to gaskiya ana sa dai kuɗi haka. Ana sa kuɗi amma gaskiya ba a sa mota.
Kuma ba a sa babur?
Ba a sa wallahi, sai dai a sa kuɗi haka. Kuɗin ma ba ma wasu masu yawa ba ake sawa.
Bahago, kun yi gwagwarmaya sosai a ɓangaren dambe. Bahago, ko akwai wani ci gaba da Bahago ya samu wanda yake ko gobe tana da shi zai san cewa eh lallai dambe ta yi mai riga da wando?
Eh gaskiya alhamdulillah. Dambe gaskiya dai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, saboda dambe ta mun riga, ta mun wando, ta mun komai. Kawai dambe abu ɗaya nake so yanzu dambe ta mun.
Ina nan.
In samu in yi aure.
Kai ba ka da aure da ma?
Babban burina kenan. Ba ni da aure, ƙannena sai aure suke yi. Babban buri na yanzu in ga na yi aure.
Akasari wasu wani lokuta ake cewa 'yan dambe kamar ba su damu da aure ba, kasancewar an ga ba su cika zama gida ba, ba su nan, ba su nan, ba su nan, ba su nan. Ko shi hana ma aure ko kuma a'a akwai dalilin da ya hana kai aure?
To ni gaskiya dai babban dalilin abin da ya sa ya hana ni aure babba shine rashin kuɗi.
Rashin kuɗi.
Amma ni ba wani zan yawo, yawon banza ba sai in daina ba, in zauna da matata.
Yanzu Bahago, kana da budurwa ko tsayayye budurwa da kake tunanin za ka aure ko?
Garanti ma kuwa. Ina da tsayayya ma, yarinyar ƙannuwan Muhammad. Tsayayya ma, sunanta Zainab.
Akwai ƙungiyar Kudawa wadda yake suna tallafa ma 'yan wasansu sosai.
Gaskiya haka ne.
Ko za ka tura musu wani saƙo na cewa eh lalle kana son su yi aure, kai ma kana ɗan neman gudunmuwa? Ko sun san da cewa eh lalle ka tura musu saƙon neman gudunmuwa tun ba yau ba?
Gaskiya ban taɓa turawa ba. Dan ba wanda na taɓa gaya mawa. Gaskiya sai dai abokanai na, abokanan ma ba kowa ba. Ka san
To yanzu akwai shugabannin ɓangaren kudu waɗanda yake su ne masu faɗa a ji a ɓangaren kudu.
Eh gaskiya haka ne.
Ko za ka kama sunan ko mutum biyu ko mutum uku ka tura musu saƙon cewa eh lalle kana son ka yi aure kuma kana neman taimako?
Akwai su.
Duk kamar da wa da wa?
Kaga Face. Akwai Uban Mara Uba, Sarki Ɗan Isa. Akwai Alhajin Silan Gogori. Akwai Aminu Mai Anguwa. Akwai Akwai Alhaji Barau, a Maraban Nyanya yake. Alhaji Barau. Akwai Baba na Lafiya, shi ma a Maraban Nyanya yake. Akwai mutane da dama, akwai Malam Lawali, shi ma a Maraban Nyanya yake, shi ma mai gidana ne tun ina yaro.
To wani saƙo ne yanzu zaka tura musu kenan?
Gaskiya ni saƙon da tura musu, dan Allah masoya, dan Allah ni aure nake so wallahi. Wallahi aure nake so.
Kuma ga babu sarari.
Gashi babu sarari, komai ya toshe. Gashi kuma ba dan abin da ba za a rasa ba.
Bahago dai abin da dai zaka ce ƙungiyar Kudawa ta taimaka ma da cewa aurenka ya kusa zuwa, abu kaɗan ya rage.
Eh, gaskiya haka ne.
Kana son ƙungiyar Kudawa ta Najeriya ko kuma ta duniya baki ɗaya, ba wai iya ta Najeriya ba, duk inda ba kudu yake, kai har wanda ba kudu ba, har Gurmaɗa da Jamus, su tallafa ma Bahago, aurensa ya matso. Kuma abubuwan da dai kowa ya riga san dai yanayin da dai ƙasar nan take yanzu kawai ba za a ce komai ba kuma ba za a ƙyale ba.
Gaskiya haka ne.
To Bahago yana neman gudunmuwar sifota duka na duniya baki ɗaya, ba Kudawa kaɗai ba, Gurmaɗa, Jamus, kuma ba wai na Najeriya kaɗai ba.
Gaskiya haka ne.
Duk ƙasar da yake, Saudiya ne, Libya ne, Algeria ne, Ghana ne, Togo ne, duk inda yake, to Bahago shina neman gudunmuwa a taimaka mushi da abin da zai yi aure, aurensa ya matso.
Gaskiya haka ne wallahi.
Sannan wanda yake son ya ba Bahago gudunmuwa a wannan namba da yake gani, in ma ba Najeriya hake ba, inda ka kire mu da wannan namba to za ka same mu. Sannan abin da duka turo mu Bahago, in Allah ya so ya yarda, za mu nemi Bahago, za mu yi bidiyo a lokacin da muke bashi saƙon, zai kai ga hannu ne domin ya samu shi aure. Bahago, mu koma ɓangaren kudu.
Ta.
An ce Kudawa ba ku da 'yan damben su.
Gaskiya babu 'yan dambe. Babu 'yan dambe gaskiya yanzu.
Kai ka riga ka yadda kenan babu 'yan damben?
Eh, akwai 'yan dambe mana, amma dai a garin nan ne a yanzu.
A'a, ba wai garin nan, ba wai garin nan kaɗai ba. A aka ce wai duk Najeriya ba ku da 'yan dambe, saboda an jiya ga bakin mu Ebo lokacin da ya ce shi wa yana son barin dambe, amma kuma abin da yake tunani, in ya riga ya bar dambe, to babu wani ɗan dambe yanzu wanda zai kare martaba kudu.
Kai. Kai, ƙarya ne wannan magana ce, ya faɗa ne kawai shi ma. Akwai 'yan dambe, akwai matasa masu tasowa, akwai 'yan dambe kuda uba kuda, ai mu faya tu faya ne, iyalan kura.
To kana ganin ra'ayin shi ne ya faɗi kenan?
Gaskiya ya faɗi ra'ayin shi ne saboda kawai ya ga zai batta ne.
Kamar da wa da wa kenan ake gani ɓangaren kudu waɗanda ake gani yanzu su ne fa inda suka riga suka zo, ko da wa ko da baran wa, kawai su za su kare martaba kudu?
Kai. Kuda uban nan kai, akwai Sarkin Yaƙi fa, akwai Zazu fa, akwai 'Yan Mage, akwai Autan Kudawa, akwai Ɗan Butsalle, akwai Muslim, akwai Dogon Dage, kai ba kyau.
Akwai Akwai kuma Sha'aban.
Akwai Sha'aban, akwai Shaƙe fa, kuda uba kai, Shaƙe. Shaƙe fa shaƙa musu yake ba daɗi.
Shaƙe na duniya bata jin ba.
Shaƙen duna. Ai shaƙe ba ƙarya.
Wai shi yanzu Shaƙe a ɓangaren 'yan damben ku na kudu har ana alfahari da shi?
Dole mu yi alfahari shi ne, shi ma mai yi ne, namiji ne. Guga ne shi ma, baya tsoron rami.
Bahago.
Na'am.
Ga ka cikin garin Ogere.
Gaskiya ne.
Inda ka ɗan kwan biyu cikin garin Ogere.
Gaskiya na kwana biyu.
Kai ma kana ɗan bubbuga wasa dai bakin gwargwado dai, abin da bai yi ƙarhin ka ba.
Gaskiya ne haka.
Kana ba Kudawa gudunmuwa, kai ma kana naka kashe-kashe.
Gaskiya ne.
Akwai 'yan dambe cikin garin Ogere wanda yake kuna ta ɗauki ba daɗi da su. Bari mu fara a ɓangaren Gurmaɗa, inda na ga ɓangaren Gurmaɗa mutum ɗaya na ga kana dambe da shi, shine Dogon Magaji.
Eh, Dogon Magaji ai abokin dambe na ne.
Dama ana yi tun ba nan ba?
Ana yi tun ba nan ba. Saboda ni a Alaba muka fara dambe da shi.
Damben ku nawa da Dogon Magaji?
Gaskiya za mu yi dambe zai kai biyar haka da shi.
Dambe biyar?
Ya ma fi biyar, dambe zai kai dambe shida ma. Damben mu da shi.
Amma dai a nan cikin Ogere damben ku ya fi yawa.
Eh, a nan Ogere mun yi dambe uku da shi. A nan a dambe huɗu ma muka yi da shi a nan Ogere.
Kisa nawa ya ma?
A nan Ogere?
A ko ba Ogere ba, kisa nawa ya taɓa shiga tsakanin ku da kai da shi?
Gaskiya kisa huɗu ya mun.
Kai kisa nawa kai mai?
Tsakanin da Allah ni ban taɓa buge shi ba, amma na buge mai gidan shi. Kaji inda na mai yawa kenan. Na buge mai gidan shi.
Wani mai gida na shi?
Magajin.
Magaji.
Amina. A UK Bello.
Wai Magajin da kai ne shi ka
Magajin da kanshi.
Dogo kwashe shanya, wanda Baba Dan Ali ke maka dogo kwashe shanya mu je gida ko mai laya tafiyan manyan shanu, shi na buge shi a Mina.
To shi dogo yanzu za mu iya cewa fansa ta ɗauka ko fansan mai gida ne?
Fansan mai gidan shi ya ɗauka, kuma bai ɗauka irin wacce na mai gidan shi ba. Dan ni ya buge ni kawai.
Wace kala kisa kawa mai gida ne?
A ba mai gidan shi an tsalawa ya kafafuwan shi ma sun daga sama. Na tsallaka shi ma na ka tsallaka shi saboda kafa Kisa ɗaya na mai.
Kisa nawa kawa mai gidansa? Shi ya ma nawa shi mai gidan nashi?
Shi mai gidan nashi bai taɓa buge ni ba, saboda lokacin ma da muka yi dambar shi na ga zo ya takura ma shagon mada ne, sai ya dambar shagon mada, shi yasa ni kuma na ce sai na dambar shi.
Kana nuna a wannan lokaci kana tare mu shagon mara dambe?
A lokacin ko ban tare mai dambe, amma yaro bai mai rashin kunya a gabana. Yaro bai mai rashin kunya a gabana, ko dan koyon dambe bai sai ma shagon mada ba.
Akwai wani ɗan dambe na ɓangaren Gurumada. Akwai Bahagon Mai Takwasara.
Eh.
Wanda yake wasu na kira ne da zamani. Kun taɓa dambe da Dogo Mai Takwasara?
Kai, Dogo Mai Takwasara tsakanin Allah ba mu taɓa dambe da shi ba, amma shagona ma ya dambe da shi.
To kaka an kai tsoron ka yake yi ko kai ka tsoro ne?
Eh to ai ka san komai da lokaci, ko ba haka ba?
Kana ganin yanzu lokaci bai zo ba wanda zaka dambe da Mai Takwasara kenan?
A lokaci ya zo ya wuce, ya ma zo ya ma wuce.
Ok, yanzu kana ganin kenan kai dambe da Mai Takwasara kawai ka riga ka hankula?
A ba wai na haƙura ba, ni Mai Takwasara dambe bai taɓa haɗa mu da shi, an haɗa mu dambe da shi, amma ni ban yi dambe da Mai Takwasara ba saboda komai ana yi ne don a samu, ko ba haka ba?
Shi kai dambe da shi ba ka samu?
A'a, ba wai ba na samu ba, ba zan samu ba. Gaskiya mai tsakani da Allah Mai Takwasara ya fi ƙarfi na, halaka na yi. Tsakani da Allah ba zan yi dambe da Mai Takwasara ba.
Ɗaya shi yaro ga babba yake suna. Ko ba haka ba? Ka sani in kun kai taka dambe da shi ko Allah ya dora ka sama gare shi kawai kai mai zuwa ɗaya ko kuma ya zo kai duka ya faɗi. Ba ku wannan tunani?
Dan bana yin haka, amma ni a ra'ayina fa ni dai na ban Mai Takwasara.
Ba za ka kama shi ba?
Amma ban san gaba ba ko dan bai haɗa mu da shi ko na gasa, amma ni dai daidai gaskiya rabi da Mai Takwasara ma da babban mutunci tsakanin da shi. Yana ganin respect ɗina, ni ma yana ganin respect ɗin sosai.
Wancan dai Bahago dai ba wai tsoron Mai Takwasara ake ba. Kawai dai mutuncin da yake tsakanin ku dai shine.
Yawwa, ba wai tsoro ba ne.
Shine kawai yake hana ku.
Ba wai tsoro ba ne, shagona ma ke dambar shi kwassan. Su fatalwa duk suna dambar shi.
Kwastan shagon kana?
Kwastan shagona ne.
Kwastan na ina? Yana da mai ko ya daina dambe?
Baya dambe yanzu, yana Kamba ne ko mun ina ne ake ce mu garin? Wani gari da akwai yankin nafin ne ko me ban sani, wani ƙauye. Yana can shi ma ya ɗan buɗe shagon shisha. A can yana saida.
Ok, can kasuwa yake yi.
Eh.
Mu koma Bahago Mai Takwasara, wanda shi yana bugun manya, yana bugun yara.
Gaskiya ne.
An taɓa yi?
Dambe guda muka yi ba ƙari wallahi. Dambe guda ba ƙari.
Kai ka bige shi ko shi bige ka?
Babu kisa.
Ba ta yi kisa ba?
Da tun yana Bagon Horon Kande, ai da Bagon Horon Kande ne ba Bagon Mai Takwasara ba.
An taɓa haɗa gida ba a sake yi ba ko kuma ƙaƙa?
Mun haɗa gari ya fi 10 da shi.
To tsoron ka ne yake yi shi yasa bai kamo ka ba ko kuma kai abba ka kamo shi ba?
Kawai babu wanda ya taɓa kama kowa tsakanin ya da shi. Tun da muka yi dambe ɗaya a Alaba Rago, dambe ma ɗaya da muka yi, rugo-rugo ɗaya muka yi da shi. Rugo-rugo muka yi da shi, wallahi muna haɗewa da shi karab.
Ya ji ba daɗi.
Na rantse girman manzon Allah ya yi ba cikin yan kallo ba mu ƙara ba har goben gobe ba mu ƙara dambe da shi ba ne.
Akwai sarki Garkuwan Cindo.
Kai, ai ba wani sarki sai dai Allah. Sarkin dambe ɗaya ne.
Sarkin dambe ne. Ai shi Garkuwan Cindo sarkin dambe ne.
Hawa.
Eh?
Hawa. Hawa.
Baka yadda sarkin dambe na ba?
Kai, ban yadda ba wallahi, ja gare ni. Wallahi Allah ba wani sarki sai Allah. Sarkin dambe ɗaya ne Jafaru Kura, kuma ya tafi da sarautar shi.
A saurara. Adawa haka da Garkuwan Cindo?
Ai ba magana adawa, ai wai sarauta rigar mutuwa ce. Sarauta rigar mutuwa ce, wa aka ba sarautar dambe lasi?
Wannan ita mu sai Garkuwan Cindo ya ganta. Ka gaya wa duniya, duniya ta jiya, Garkuwan Cindo ko bai gani ba sai an kai mai labari. Adawa hake da shi ko kuma sarauta ta hake adawa da ita?
Kai, wannan sarautar ta ƙarya ce. Kawai dai ana faɗa ne
Kano fa ya je fa in gaya ma ya bige mutum, ya bige mutum, ya hi mutum 70 kafin samu ya ɗauki wannan abun nan.
Ni ma ya bige ni a Kanan.
A cikin wasan?
Ni ma ya bige ni a Kanan ma.
Ya bige ni ma a Kanan ma. Ni ma ya bige ni a Kanan.